أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kamar yadda kowa ya sani kuma ya shaida cewa in dai har za a ji wani ɗan Shi'a da wani ɗan ƙungiya, to bai wuce ɗan ahalus sunna ba, domin kuwa su ne suka fi ƙarya da ƙage da ƙazafi wa 'yan Shi'a, kuma su ne suka fi ƙi da tsana wa 'yan Shi'a. Kamar yadda na san mai sauraro zai ji abin da Malam Aminu Yabo, Malam Aminu Bello Yabo ya faɗa dangane da Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky, inda yake cewa ya za a yi Malam Zakzaki ya kasance mutumin kirki ne, wato ya ce Malam Zakzaki mutumin kirki ne, muƙarrabansa ma mutanen kirki ne, amma sai sahabban Annabi su zama mutanen banza, zai yiwu? Kamar yadda zan sanya muku magana, ku saurara ku ji.
Allah ya kaddaro ma Zakzaki ya rayu, duk mutanen kirki ake waye da shi, amma annabi ne wanda ya fi so, ba wata halitta cikin halittar Allah da Allah ke so kamar Annabi Muhammadu. Amma ya kaddaro duk abokan zama ne, mutanen da ya rayu da duk mutanen banza da Allah ya zabo mai. Don Allah ya ma'ana ko ga hankali? Bai ma'ana ba. Don haka saki tunani 'yan Shi'a. Zakzaki mutumin kirki ne, mukarraban Zakzaki don mutanen kirki ne, amma Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Uthman da sauran sahabban manzo Allah duk ba na kirki ba ne. Kun manzo Allah bai da wasu illa su. Yau da za a mai da manzon Allah duniya, don Allah ya san Zakzaki, ya san Khomeini, ya san Ɗaba-ɗaba'i, miro ne da su, su wa ya sani? Su Abubakar da Umar da Usman da Ali da sauran sahabban nan. Su ya sani, kuma su ya mutu yana mai yadda da su. Duk abin da zaka cewa bayan shi dai manzon Allah bai san da shi ba, kuma shaidan manzon Allah Allah zai karɓa game da su ba taka ba.
To tambayar da yake yi shine, ya za a yi mutum kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zama Allah ya zaɓa mai wa'inda yake tarayya da su su kasance mutanen banza? Ya za a yi hakan ta kasance? To mu ma mu ce masa ai Annabi Isa, Annabi Musa ma annabi ne, kuma Banu Isra'il mutanensa ne. Kuma idan za mu fassara da yadda ake fassara kalma ta sahabi, to za mu ce duk sahabbansa ne, domin kuwa ya jagorance su na tsawon shekaru, suna tare da shi, yana tare da su, duk wasu bukatunsu suna zuwa wurin shi ne, kamar yadda sahabban annabi ma suke zuwa ga annabi idan wasu bukatun nasu sun taso, domin ya hallale musu. Amma bayan babu Annabi Musa, me ya faru? Me suka koma suna aikatawa? Sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa izu wa'adna Musa 40 laylatan thumma ittakhadhtum al-ijla min ba'dihi wa antum zalimun. Min ba'dihi, min ba'dihi wa antum zalimun. Haka Allah ya ce. Wannan Allah yana ba mu labari kenan. Sannan yake cewa me? Walaqad ja'akum Musa bil bayyinati thumma ittakhadhtum al-ijla min ba'dihi wa antum zalimun. Har wa yau dai Allah ya ƙara maimaitawa. So akwai su da yawa. Me Allah yi, me nake, wace nukuta muhimma da nake so in cire ana ita ce min ba'dihi wa antum zalimun. Wannan yana nuna mana kenan ashe mutanen annabi ko sahabbansa suna iya canzawa bayan basa akan yadda ya san su, kamar yadda ta faru da mutanen Annabi Musa. Annabi Musa bai tafi ba sai da ya bar wakili, shine Annabi Harun.
Amma a duk da Annabi Haruna yana cikin Banu Isra'il, me ya faru? Sai da suka ci amanar Annabi Musa suka koma bautar gunkin ɗan maraƙi na Musa Samiri. Da ƙarshe menene kyakkyawan zaton da Annabi Musa ya yi a kansu? Shine ya zo ya same su a yadda ya basu suna abubuwan da ya ɗora su a kai. Amma da ya zo sai ya ga ba haka ba, ya fusata, ya kuma tambayi Annabi Harun. Da ƙarshe shin ba a yi masa hukunci akan abin da suka yi ba? An yi. An yi. Kenan saninsa da su da ya yi kafin ya tafi ya bambanta da yadda suka kasance bayan bashi. Kuma domin sanin da ya yi musu, saboda sanin da ya yi musu bai hana Allah ya sanya ko ya hukunta su akan kuskuren da suka yi ba, akan abin da suka aikata. Bai hana ba. Kuma Allah ya fi mu kowa ilimi, ya fi kowa sanin. Kuma sanin da ya yi na cewa mutane na iya canzawa bayan annabin da ya aiko musu shine ya sa ya dinga aiko annabawa daban-daban, daga wannan sai wannan, ba wannan, wannan ya zo. Idan da a ce mutane ba sa canzawa, da daga aiken Annabi Adamu ba za a sake aiken wani ba. Daga zuwan Annabi Adam duniya da ba za a ba bukatan aiko wani annabi to ya nuna wa al'umma me sun zama mustaqimun. To amma saboda mutane ɗan adam mai can yana iya canzawa ne daga yadda aka san shi zuwa wani yanayi daban. Shi yasa ya zama Allah ma da kansa duk bayan wani lokaci na rashin annabi yakan turo wani annabin murshidi ya nusar da su abin da suka kasance suna yi a baya dan kada su halaka. Da haka ba hujja ba ne domin annabi ya san su kuma ya zo ya yi wafati ya bar su ya zama sun shiga aljanna ko da ko sun yi kuskure a bayansa. Ba zai yiwu ba, ba adalcin Allah ba ne haka. Domin Allah baya alkawari ya kuma saba. Tabbas duk wanda ya yi ba daidai ba to Allah sai ya gwada masa ba daidansa ba. Babu wani shafaffe da mai. Idan ka tuba kafin ka mutu, Allah ya yafe maka wannan kuwa. Amma babu wani shafaffe da mai ko annabi ko akasinsa da zai yi laifi bai roki Allah ya yafe masa ba, bai kuma tuba ba kuma ya mutu ya koma ga Allah ya tsammanin cewa ai saboda wane ya san shi bari zai shiga aljanna. Dole sai an yi masa hisabin wannan aikin da ya aikata. Don haka a canza sabon mantaki, wannan bai karɓu ba, ba kuma hujja ba ne a ce annabi ya san su ko shi su ya sani. Sanin su da annabi ba shi ke tabbatar da shiga aljannarsu ba. Domin akwai ayoyin da suka sauka akan su sahabban na annabi wanda kuma ba ayoyi ba ne masu kyau. Ya za ku yi da ayar da take cewa ya ayyuhal lazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu? Kun san cewa wannan babu mai inkari ta sauka akan sahabin annabi ne? Sannan ya za ku yi da suratul munafiqun wanda ta sauka akan sahabban annabi still? Kuma ya za ku yi da ambatawa ɗaya daga cikin sahabbansa da ya yi sunan munafukai, wanda har wani sahabi ya je yana tambayan shin da sunan shi a ciki? To yanzu wayanda annabi ya san su da munafunci saboda suna sahabbansa, daga nan su ma su tafi aljanna? A'a, ko kusa. Don haka wannan ba hujja ba ne, a nemi hujja. Wannan dangane da maganar da kai kenan na cewa ta ya za a yi Allah ya kaddara ma Sheikh Zakzaki zama mutumin arziki, makarraban zama mutumin kirki, amma na annabi su zama na banza? Wannan ita ce amsar ka a taƙaice. Mu haɗu a kashi na biyu, za ku ji raddin da zan masa akan magana da ya yi dangane da Malama Zina, kamar yadda za ku ji a wannan kilif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Jaka banza. Jaka, me bambancin Zinatu da jaka? Jaka, eh? To ka gani. Allah ya sa Aisha wata amma Zinatu ta shiga aljanna. To da Zinatu ta yi mi? Don Allah ku tambaya mun, da ta yi mi to? Da ta yi mi? Da ta jawo katta? Suna mutu'a da ita? Don ta yi mutu'a shikenan sai Allah ya sa ta aljanna. Ta zan jaka katta. Wanga ƙato ya ja, wanga ƙato ya ja. To kenan kowace karuwa za ta shiga aljanna. To Allah ka shiryar da mu. Don haka ko su 'yan Shi'a sun san ba daidai suke ba.